Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Mune wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai komai da kowa, ma'abocin al'arshi mai girma, wanda ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mafi girman saƙo. A wannan saƙo ne zuwa ga 'yan uwa musulmai da nake so na isar musu wannan saƙon saboda wasu al'amura da ke faruwa game da waɗannan al'amura ta 'yan luwaɗi, wanda duk mazaunin Apapa ko mazaunin Potiskum ko mazaunin duk inda yake zama, inda a Najeriya yake, ya san wannan wani al'amari ne da ya zama ruwan dare a ko'ina. A yawaitansa yana so ya yawaita kamar yadda zinace-zinace yawaita. To a kowanne lokaci ba a rasa mutane na ƙwarai da suke kira zuwa ga abin da yake shine daidai, kuma suke hana ɓarna, ko me kuma zai same su akan wannan ɓarna ɗin. A baya ina maganganu, ina tozarta mutanen da suke harkar luwaɗi, ina faɗan abubuwa a kansu, ina kuma jan hankalin matasa don su guji wannan harkar ta luwaɗi. Wanda su 'yan luwaɗin nan za ka gan su wasunsu suna da shiga mai kyau, suna da siffan da kai a karin kanka in aka ce maka wani harkansa ne, so ba lallai ka iya ganewa ba. To amma duk abin da mutum yake, insha Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala yana tozarta shi, Allah yana fito da munanan ayyukansu fili mutane su sani. So saboda wannan dalilin ya sa na so na ƙara maimaita the same bayani, saboda kuma da nuna farin ciki ga rahama da na samu a gun Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma da zan ce da kariya da Allah subhanahu wa ta'ala ya min. A ƙarƙashin adawa da 'yan luwaɗi suke da ni saboda tona musu asiri da nake da tozarta su da gaya wa mutane su guje su, sun yi iya ƙoƙarinsu ganin sun hallakar da ni. Za su ce wannan ai ba a san aƙidansa ba. Na farko da haka suke yaƙan ƙwaƙwalen jahilai, amma alhamdulillahi shi jahili daman a kowace al'umma yake sunan shi condemn, don gwanda gawa a kan shi. Allah ya siffanta sa da matacce. Amma shi mai ilimi kuma Allah ya siffanta sa da rayayye. In suka ce wa jahili wannan ka sai me aƙidansa, ka gaya mana. So sai su zo su dame ni da tambaya, menene aƙidan? Abin da suke so a maganan aƙida a ce musu ko ni ɗan izala ne, ko ni ɗan kaza ne, ko ni ɗan kaza ne. Wannan ɗin liket ne da idan na ba su misali za su yi amfani da 'yan uwansu 'yan luwaɗi, sai a ce to 'yan izalan su zo su karɓe ka. Wanda su karin kansu 'yan luwaɗin nan, izalin da suke abin nan ba tare, izalin ba tare suke da su ba. Amma tunda suna da wani siffa kuma sannan suna ƙoƙarin a gamsu cewa su mutane ne na ƙwarai, sai ya zamana za su iya faɗa musu magana su gamsu. To abin da muke fata dai a nan a taƙaice kawai shine, a bayani a nan shine, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ni daga sharrinsu. Sun ce sun yi ƙoƙarin yaɗa wannan menene aƙidansa, ƙila ɗan Boko Haram ne, ƙila ɗan kaza ne kaza. To wannan ɗin sai ya yi tasiri a zukatan jahilai. Amma alhamdulillahi sai bai yi tasiri a zuciyar masu ilimi ba, wanda kamar da kuka sani jahilai su ne suka fi a yawa a kowace irin al'umma. Jahilai sun fi masu ilimin ta yawa. Wannan shine. So shi kuma mai ilimi ɗaya, gwanda shi a ce yana tare da kai akan jahilai miliyan 1000 suna tare da kai, insha Allahu. Abin da muke fata, Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mu tare da salihan bayi. Ina nufin tare da salihan bayi masu ilimi game da Allah subhanahu wa ta'ala. Masu ilimi, na ce salihan bayi, ina nufin masu ilimi a wannan gaba. Allah ka sanya mu tare da su. Waɗanda kuma jahilai ne, muna addu'an Allah subhanahu wa ta'ala ka dawo da su tafarkin neman ilimin addini. Allah ka shirye su, ba ma yi ma kowa fatan shiga wuta. So maganganun su da yayi tasiri in short akan jahilai, wanda kowa yana amfani da wanda ya rena wajen ya taya shi gaba da wani. So yanzu sun gamsar da jahilai cewa su mutanen kirki ne, bayan a zahiri kowa ya san su. Ba ni kaɗai ne nake tona musu asiri, akwai mutanen da ba za su iya fitowa media su ce wane wane ɗan luwaɗi ba ne ba, a'a. To ni ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mun wannan baiwan na fito na faɗi haka. In kun ji karatuttukan mu a baya, akwai waɗanda muka ambaci sunansu kuma har yau ba su fito sun yi inkarin munanan ayyukansu ba.
A inda gaske ne su fito su yi inkari, mu kuma sai mu gabatar da bidiyo, ga case ɗin da aka yi a police station na gu kaza a arewa tun, yes, ga case ɗin da aka yi a gu kaza, ga hotonka, ga fayil na case ɗin, ga da muka yi snapping, ga abin da ake zargin ka da shi, yadda ka yi lalata da yara, ga da sauransu. So kun ga wannan, to sai ya zamana sun kunna wutan gaba da ni saboda sanin wannan da ne, wanda tun ma a can baya muna ƙoƙarin gaya wa mutane abubuwan da suke bai da kyau, ba daidai ba ne. Ba ta yadda za a yi na kama mutum da hannuna yana luwaɗi kuma na yi shiru ban tona masa asiri ba. Bayan ɗan wani lokaci na masa nasiha akan wannan ayyukan, kuma sai ya nuna min ai suna da ƙungiya mai ƙarfi, kawai ma na shiru da bakina, idan na ce ma ba zan yi kaza kaza, wai a ni zai yi barazanan bayan na kama shi. So da haka ni ba wani wanda ya kai ya mun barazana. Kuma barazanan a rayuwata suka yi. Na farko sun yi amfani da wani soja, I think he is the member, he is belongs to the clique, wanda na je sallah nan masallacin Juma'a nan suka gargame ni. Nan na farko na fara ganin kaidin su. Sannan daga baya sun bi ni sharri da wazajen da ma ba Lagos ba, domin su nuna min wato suna da ƙarfi, ƙungiyar suna da ƙarfi, za su iya cima kowa mutunci da suka ga dama. Allah sarki, sai ka ga kuma wasu da ba su san menene tushen abun ba, in an gaya musu magana, wane ai dan Shi'a ne, wane dan Boko Haram ne, wane dan kaza ne, wane ba a san akidansa ba. So Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin wa'lamu anna fikum rasulallah." Allah Subhanahu wa ta'ala ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan wani fasiki ya zo muku da bayani, fatabayyanu, to ku nemi bayani, domin kar ku tunkari mutanen da bayanin ya zo muku a kansu da hujumi, ku kai musu hujumi, ku kai musu attack ba tare da ilimi ba, sai ku wayi gari akan abin da kuka aikata kuna nadama. So wannan shine exactly na abin da ke faruwa a yau. So saboda haka wasu kawai 'yan luwaɗin sun same su sun ce wannan fa, wannan ba mu yarda da shi ba, yana yakan kwakwalen yara, yana kaza kaza da sauransu. Su dai hikimansu, idan na kira mutane na ce wannan shine ayyukansu, kar a yarda, a ce a'a, ƙarya yake. Shine hikimansu. So saboda haka ai ba ku isa ku ƙaryata ayoyi na Ƙur'ani ba, kuma idan kun ƙaryata ku, ai akwai masu jaddadawa. Idan kun yaƙi ƙwaƙwalen jahilai don su gamsu wane mutumin banza ne, wane ɗan Boko Haram ne ko kidnapping ne, ko wane ku guje shi, kar ku saurare shi. To ai akwai waɗanda su kuma masu ilimi ne, ba ku da ilimin da za ku ce musu su yi kawai kuma sai su yi. Akwai waɗanda kawai Ƙur'ani da Sunna shine hujja a gunsu, idan shi suka za a wajen mu fa ni'ima, za su gamsu. To irin waɗannan mutanen wallahi sun fi jahilai miliyan 1000. Irin waɗannan mutanen sun fi jahilai miliyan 1000. Saboda haka a fatabayyanu da aka ce, I am free, ina nan ina zanna, ɗan uban kowa ya zo ya tambaye ni duk tambayan da zai min akan addini, akan abin da ya shafi aƙida, fa ni'ima, zan masa filla filla insha Allah da abin da nake aƙidantuwa da shi a aƙida. Ba mu da bambanci wallahi da mutanen nan qurunul mufaddala. Mene al-qurun al-mufaddala da Annabi Subhanahu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labarin su, yake khairul qurun qarni, mafi alkhairin karni shine karnin da shi Annabi Muhammad ya rayu, thumma alladhina yalunhum, thumma alladhina yalunhum, sai wanda suka bi bayan waɗancan, sai wanda suka bi bayan waɗancan. So da haka muna kan Qur'ani ne da Sunna. Ko ban fito na gaya maka ba, duk mai bibiyan mu a YouTube wallahi ya sani idan ma'abocin ilimi ne shi. Amma wanda daman za a je a gaya masa magana ma kar ka sauraruwa ne. To wanda ya ce kar ka sauraruwa ne, ai ya rena maka hankali ne. Wato yana ganin mahaukaci ya ɗauke ka. Don rashin sauraron wani, wato ba ka da hankalin da zai iya zama rariya a gunka da za ka tace abin da yake tsakuwa ne da kuma abin da yake amfani. So a nan muke cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare mu daga sharrunsu, ya kare mu daga sharrunsu, ya ci gaba da kare mu daga sharrunsu.
Saboda haka magana na ɗan luwaɗi ba za mu daina cewa kar a bi su ba, saboda mummunan aiki ne. Al'umma guda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da ita, bi ma'ana al'umma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hallakar da ita da mummunan kisa da kuma mummunan hukunci. Wannan shine abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu. So ba ta yadda za a yi a zamanin da muke rayuwa, a irin garuruwan da muke rayuwa, a samu mutane masu waɗannan maganganu munana, ai masu waɗannan ayyukan munana da maganganu munana, kuma kawai mai shiru mu ƙyale su, bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hora hanyoyi da za mu yi magana. Wannan kam ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina kuma ba ma iyayena haƙuri. A kowane lokaci suna jan kunnen, wato wajen mai shiru da abin da za mu gani mummuna, mai shiru kar mai magana, sai muke ganin su yi haƙuri su gafarta mana akan wannan gaba. Allah Subhanahu wa Ta'ala bai yadda a yi shiru ba a halin da ake iya yin magana akan wani aiki na ɓarna. Allah bai yadda a yi shiru ba. Kuma a Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala yake cewa la yajuzu ta'khirul bayan aw waqtil haja, baya halatta a jinkirta bayani a lokacin da ake bukatan bayani. To yanzu harka ta luwaɗi tana gudana ne cikin mutane kamar yadda zina ya yawaita. So yanzu muna bukatan malamai su tsaya ƙwarai da gaske su yi ta bayani. Na tabbata ba wani wanda yake da wata aƙidan da za a ce aƙidansa tana kira ne zuwa ga a aikata irin wannan mummunan aikin. Babu, ban taɓa gani ba, ban taɓa ji ba, ko Kirista ne ko ma a wani aƙida yake. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ji tausayin mu, ka datar da mu da abin da yake gaskiya. So a bayani na na ƙarshe kan wannan batun shine, a su waɗannan 'yan luwaɗin a baya sun yi ƙoƙari da hukuma wajen ƙoƙarin ganin sun hallakar da ni, sun yi ƙoƙarin samun yardan mutane, sun yi ƙoƙarin bin hanyoyi da yawa na a nemi tsokalata a ga yaya zan yi, ko kuma ma polis su zo su kama ni a ga waɗanne irin mutane ne za su zo guna a yayin da nake tsare. Wannan sun yi iya ƙoƙarin su ga wannan, kuma sun fahimci ba wata alama ta fitina. A dab lokacin da su kuma 'yan luwaɗin ziga suke, ziga suke, ai a masa kaza. Akwai wanda ya cire takalminsa ya ciji ƙasa ya rantse, ai sun ɓatar da ni, sun halakar da ni, kawai babu ni. Akwai waɗanda suke ta murna kan wani abu da ya faru, wai an ce an ɗauke mu za a tafi Damaturu a kashe mu. Musamman uban ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan luwaɗi na Potiskum yana ƙoƙarin a kashe ni, ana ce masa to wannan in kun ce ɗan Boko Haram ne, wa ya taɓa ganin sa da bindiga? Wanda kuma makircin nan tsakanin Lagos, a tsakanin nan Apapa, Potiskum da sauran ma wazaje, wannan abun ya yawaita sosai ƙwarai da gaske. Akwai masu kuma ganin cewa to wai ka fita harkan su mana, suna yaɗa fasadi a bayan ƙasa. Eh, ai akwai masu fasadin ma daban. So ai masu kire-kiren waɗannan fasadin su ne waɗanda muka gani ƙarara, su ne waɗanda muka gani kuma muke da hujja, muke da audio messages, muke da waɗanda ma aka neme su suka ƙi yarda, wanda za su iya ba da hujja akan, za su iya ba da amsan cewa ai wane ma ya neme su daga cikin waɗannan 'yan luwaɗin na Apapa. So saboda haka kuma sun tsaya tsayin daka, sun ce lalle ne iya abin da za mu iya na da'awa domin a guji wannan harka. Abin yana ba su mamaki, yana tsorata su, kuma hakan yana zama barazana ne ga tarbiyyan 'ya'yan 'yan uwanmu musulmai mazanna Lagos, musamman ma mazanna Apapa ɗin. Kamar yadda wasu suka tabbatar min da haka, wato masu matayensu a nan, wannan ɗin barazana ne ga tarbiyyansu. 'Ya'yansu mata ba su tsira ba, kuma ga yara maza ma kuma an fito da hanyar lalata su, yaya za a yi haka? So a taƙaice dai wasu suka ce za su samu Malam Shinkafi don ya dinga faɗakarwa akan wannan al'amarin, za su samu Malam wani, kuma alhamdulillahi sun same su ne ba su same su ba ne, wannan shine ban sani ba. Wannan shine. To ina ƙara mana da cewa sun yi ƙoƙari da hukuma wajen ƙoƙarin ganin halakar da ni. So amma Allah ya kunyata su, Saboda ba dukkan su hukuma bane ke goyon bayan 'yan luwaɗi, ko kuma idan ka taɓa 'yan luwaɗi ka taɓa su, ba haka bane, ba haka al'amarin yake ba. Za ka samu waɗanda su suna bayan gaskiya ne a duk inda gaskiyan yake, kamar yadda dalilai da yawa sun tabbatar da mun da wannan ɗin. So akwai waɗanda kuma suna goyon bayan ƙarya ne, su kawai a basu kuɗi su walakanta ne. Akwai waɗanda kuma su members ne a wannan ƙungiyar ta 'yan luwaɗi. To wannan kuma ba yadda ka iya da su ƙwarai da gaske. To Allah Subhanahu wa Ta'ala ka ji tausayin mu, Allah ka kare mu daga sharrin masu sharri. To bayan amfaninsu da hukuma, yanzu sai suka dawo amfani da 'yan area boys. Sun dawo amfani da 'yan area boys. So jiya 'yan area boys, jiya jiya nan 'yan area boys da suka tura sun kai min attack a Forcados Crescent ko Street ne zan ce, cikin GRA, wanda sanannen waje ne a cikin Apapa. So wannan sun yi amfani da hukuma sun kasa, yanzu sun dawo amfani da 'yan area boys. Kawai a same ni ina cikin mota a harbe ni, ko kuma a kashe ni ta irin hanyar da suke so, a kawai dai na bar duniya, saboda na zama ƙarfen wuya gare su. Saboda haka ni a karin kaina ba san magana nake a kansu ba a karin kaina, sai dai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce a cikinmu: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar." A cikinmu a samu mutanen da suke kira zuwa ga alkhairi kuma suke hana aikata aiki mummuna. To tunda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi haka, so na Allah mu za mu bi. Saboda haka Allah yana so mu yi magana akan ayyuka da ake na fajirci. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka datar da mu da abin da yake shine daidai. A nan nake cewa insha Allah, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.